Allah ya nuna mana ta baɗin baɗaɗa lahiya. Amin.
A ƙarshe kuma ga sakamakon ayyukan da jami'an tsaron ƙasar nan suka gudanar wato a wannan mako, dangane da irin ƙoƙarin da suke na shimfiɗar da kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Jama'a 'yan ƙasa 'yan Nijar, kusan da jami'an tsaro na ci gaba da ba da ƙoƙari domin cika alƙawalin da suka ɗauka na kare ƙasa da 'yan ƙasa, domin ko a cikin wannan makon sun gudanar da ayyuka masu ɗimbin yawa daga wannan wuri zuwa wancan. Da haka ne a cikin jihar Tilaberi, game da ƙoƙarin da rundunar tsaro ta Almahaou ke yi, a ranar 17 ga watan Satumba na shekara ta 2023, jami'an tsaron da ke aiki a Kandaji sun kwato wasu shanu 69 daga hannun 'yan ta'addan da suka sace su, kuma suka miƙa su ga masu su, sannan suka kama mutum ɗaya da suke zargi. A ranar 18 ga watan na Satumba, jami'an tsaron da ke aiki a Yoro sun kama wani mutum da ke taimaka ma 'yan ta'adda ɗauke da tufafi tireyi na soja guda 20 da kuma takalma na soja guda 10 da zai kai ma 'yan ta'addan. A ranar 22 ga watan Satumba, jami'an tsaron da ke sintiri akan iyakoki CMCF sun kama 'yan ta'adda 25 a cikin kasuwar Talsho mai tazarar kilomita 30 arewa ga Hilinge. Dangane da rundunar tsaro niyya da ke gudanar da ayyukanta a ƙetaren gurbi, a ranar 20 ga watan Satumba, ta hanyar amfani da kayayyakin larwai na zamani da ke gare su, sojojin sun hango wasu 'yan ta'adda a kilomita 13 kusan iyaka da ƙasar Burkina Faso. Farmakin da sojoji mayaƙan sama na Nijar suka kai musu tare da taimakon takwarorinsu na ƙasar Burkina Faso ya ba da damar hallaka 'yan ta'addan guda 100 tare da lalata motuna da kayayyakin aikinsu masu ɗimbin yawa. Wasu 'yan ta'addan da suka samu raunuka sun nemi su je asibitocin da ke kusa domin a yi musu magani. Shi yasa muke kira ga al'umma ta ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya ta hanyar bayyana duk wani wanda bata yarda da shi ba idan aka gan shi a cikin wata asibiti. Duk dai a ranar ta 20 ga watan na Satumba, jami'an tsaro bisa goyon bayan da suka samu daga wajen al'umma sun yi nasarar kama 'yan ta'adda biyu a Makalondi. A ranar 21 ga watan Satumba, jami'an tsaron da ke sintiri a yankunan Yanfaru da Mudu sun gano wasu wurare inda 'yan ta'adda ke ɓoye kusoshin gyara da kuma motuna da dama, sun kuma hallaka su. A yankin jihar Dosso, game da ayyukan da rundunar tsaro da misa ke yi, a ranar 18 ga watan Satumba, sojojin da ke sintiri a garin Karge Bangu sun kama motuna tara na 'yan ta'adda. Sannan a ranar 20 ga watan na Satumba, ma wasu mutum biyu masu fataucin miyagun ƙwayoyi bisa moto ɗauke da miyagun ƙwayoyin da suka hada da tabar wiwi mai yawa. A ranar 21 ga watan Satumba, sojojin da ke garin Dogon Dutse sun yi amfani da hikimomi da kwarewar da ke gare su ga aiki domin kama wasu miyagun mutane da su da waɗanda suke haɗa baki da su. A nan an same su da miyagun ƙwayoyi masu ɗimbin yawa da wayoyin salula guda biyu da layuka fis-fis na Nijar da kuma na Benin da tabar wiwi kilo 3 da miyagun ƙwayoyi diazepam 23,242 da ƙwayoyin tramol 71 da ƙwayoyin wani mugun magani da ake kira Exol 898 da kuma moto guda. Cikin jihar Maradi, a ranar 18 ga watan Satumba, sojojin rundunar farautar bishiya sun kama wasu mutane huɗu a garin Ruruka. Mutanen dama ana neman su bisa zargin su da satar dabbobi. Duk dai a ranar ta 18 ga watan Satumba, sojojin da ke Sangerawa sun bi wasu 'yan ta'adda inda suka yi nasarar kwato ƙananan dabbobin da suka sato a garuruwan Mai Rowa da Babban Rafi. Sannan a ranar 19 ga watan Satumba, sojojin da ke Babban Rafin tare da taimakon kwamitin mutanen gari masu sa ido sun yi nasarar kwato dabbobin da 'yan ta'addan suka sato a garin Ali, sannan suka kama 'yan ta'adda guda huɗu. Duk dai a ranar ta 19 ga watan Satumba, sojojin da ke garin Kaima da waɗanda ke garin Sarkin Abzin sun kai wani samame na haɗin gwiwa inda suka ceto wani ɗan sarmayi da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da shi a yammacin garin na Kaima. A jihar Damagaram, yankin tsaro na uku, jami'an tsaron sun yi amfani da hikimomi iri-iri inda suka gano wasu masu fataucin miyagun ƙwayoyi a Guidiguir ɗauke da tabar wiwi kilo 17, sannan suka kama ɗan ta'adda guda. A jihar Agadez, a yankunan tsaro na biyu da na takwas, a ranar 19 ga watan Satumba, jami'an tsaron sun kama mutane 18 a Ehidohur, dukkansu 'yan asalin ƙasar Chadi da ke gudanar da aikin haƙar zinariya a gargajiyance ba bisa ka'ida ba, cikin motoci kila Toyota Hilux guda uku ɗauke da biduduwan mai.